Tatsuniyar Mustapha, ɗan gidan wani attajirin mai kuɗi, ɗan kasuwa, wanda ya shiga talakawa ya zo cikin ƙauye domin neman matar da zai aura, saboda haka shi ma ya canza shigarsa ya fito a matsayin talaka. Tatsuniya mai cike da ɗaukar darasi. Kada dai ka manta don Allah, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari can cikin ƙasar Hausa, an yi wani kyakkyawan birni wanda ake kira da BUK. Babban birni ne sosai, saboda idan har mutum ya kai hamshakin mai kuɗi, to tabbas a cikin wannan birnin yake rayuwa. Akwai wani Alhaji wanda ake kira da Alhaji Bala. Wannan mutumin ya kasance yana da wani ɗa guda ɗaya, wato Mustapha. Sai dai Mustapha ya kasance duk budurwar da yake so ba don Allah take son shi ba, sai don kuɗin mahaifinsa. Saboda haka Mustapha ya yanke shawarar cewa gaskiya zai shiga cikin talakawa ba don komai ba sai don ya samu matar da take son shi tsakani da Allah. Mahaifiyarsa ta yi yunƙurin hana shi, amma mahaifinsa ya goya mai baya kan cewa ya je da zimmar niyyar zai nemo mata. In Allah ya yarda Allah zai ba shi matar da zai aura. Saboda haka Mustapha ya shirya tsaf, sannan ya taho cikin wani gari wanda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan garin ya ga abubuwan al'ajabi kala-kala, sannan ya ga rayuwar talauci iri-iri. Ya ga yadda mutane suke kwana ba su ci abinci ba. Abin ya ba shi tausayi sosai. Sanadiyarsa zuwa cikin wannan garin ya taimaki mutane da dama, saboda yakan sa a yi wa mutane alheri, amma sai a nuna cewa kwata-kwata ba shi ya yi wannan alherin ba, shi bai san ma an yi wannan alherin ba. Haka Mustapha tun da ya sauka a cikin wannan garin ya rasa gidan da zai kwana, yana yawo lungu-lungu, saƙo-saƙo. Sai dai Mustapha tun haɗuwarsa da farko da wani gaye wanda ake kira da Abbas, abotarsu ta ƙullu sosai, saboda Mustapha ya faɗa wa Abbas cewa ni matafiyi ne, saboda haka bani da wurin kwana. Shi kuma Abbas mutum ne bawan Allah, sannan shiru-shiru, gashi kuma sa'a ne ga Mustapha. Saboda haka Abbas ya ce wa Mustapha, kada ka damu, zan kai ka gidanmu sai ka kwana, in ya so idan har ka tashi tafiya sai ka ware. Mustapha ya ji daɗi sosai kasancewa yadda aka amshe shi hannu bibbiyu a cikin wannan gari. Haka Abbas ya ja hannun Mustapha suka tafi zuwa gida, inda Abbas ya je yake nuna mahaifiyarsa cewa wannan abokina ne, sannan baƙo ne, shi matafiyi ne, ya zo kuma babu gurin da zai kwana. Ita ma mahaifiyar Abbas tana da kirki sosai, ta yi maza ta amshi jakarsa, sannan ta kawo mai ruwa ta ce ya je ya wanka, in ya so sai ya zo su ci abinci. Kai, Mustapha gaskiya ya ji daɗin zuwansa wannan gari saboda ya samu abokin ƙwarai. Haka suke rayuwa kullum, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sanda Mustapha ya fara ganin wata kyakkyawar budurwa, wato Salma. Lokacin suna zaune a ƙofar gida suna shira, da wajejen mangariba, ita kuma Salma ta ci wanka ta taho, bi ma'ana ta taso daga makarantar Islamiyya. A lokacin Mustapha ya ce wa Abbas, waccan fa? Abbas ya ce, kana son ta ne? Mustapha ya ce, eh, gaskiya ta mun. Ya ce, to shikenan, kada ka damu. Da daddare Abbas da Mustapha suka shirya suka tafi can garin gidansu Salma. Lokacin da suka je gidansu Salma, suka tura yaro akan a kira masa Salma. Lokacin da aka kirawo Salma, dama Salma ta riga da ta san wane ne Abbas, amma bata san Mustapha ba, kasancewar baƙo ne shi. Sannan sai Abbas ya gabatar mata da Mustapha a matsayin abokinsa, sannan kuma wanda yake matuƙar santa. Sannan Salma ta ji farin ciki sosai, kuma sannan ta ji daɗi sosai. Sannan ita ma ta amshi soyayyar Mustapha hannu bibbiyu. Suka ci gaba da soyayyarsu. Kullum Mustapha yakan zo ya yi zance, har ta kai ta kawo ana buƙatar a turo daga gidansu Mustapha domin a yi aure. Mustapha ya je ya faɗa wa iyayensa, iyayensa suka shiga talakawa, sannan suka zo suka ce suna neman auren Salma idan har za a ba su. Mahaifin Salma ya tambaya mecece sana'ar Mustapha. Mustapha ya ce shi gaskiya sana'arsa ita ce wanki da guga. Mahaifin Salma ya ce, wanki da guga kuma? Kai a tunaninka da sana'ar wanki da guga za ka iya ciyar da mace? Kai ma da ya kake samu kake ciyar da kanka? Gaskiya ba zan iya baka auren 'yata ba, saboda haka ku tashi ku tafi. Yake faɗa wa iyayen Mustapha haka. Sannan Salma ta maza ta zo ta tsuguna ta ce, haba baba, ni ina son sa a haka, don Allah kada ka bari ya wuce mu, don Allah ka aura min shi. Ya ce, idan har wani abu ya je ya dawo babu ruwana, ki bari a sama miki miji na ƙwarai wanda yake da cikakkiyar sana'a, wanda zai iya samar miki da farin ciki a cikin rayuwarki. Sannan Salma ta ce eh, ita ta yarda za ta auri Mustapha duk da kasancewarsa talaka. Mahaifiyar Salma ta zo ta ja 'yarta ta ce, ana duba miki gobenki ne, ba don komai ba sai don ki rayuwa cikin farin ciki. Mu ma ba wai ba ma son Mustapha ba ne, amma da a ce yana da sana'a ƙwaƙƙwara da duk haka ba za ta faru ba. Sannan Salma ta ce eh, ita ta yarda duk wani abu da zai je ya dawo babu ruwan iyayenta, ita kawai tana son Mustapha, saboda haka a aura mata shi. To, duk da ba sa so dai haka suka tattauna a junansu, sannan aka sa rana sati 2. Haka Mustapha ya ci gaba da zuwa zance tare da abokinsa Abbas, kullum suna rayuwarsu cikin farin ciki cikin shira. Lokacin da za a yi biki ya zo, aka shirya shagalin biki aka yi biki. Sai dai sanda za a zo ɗaukar amarya, abin ya girgiza mutanen ƙauye da kuma kowa da kowa da ke cikin wannan gari. Saboda ganin yadda aka jero wasu shegun motoci suka yi kwamboi, kawai sun zo ɗaukar amarya. Amarya ta yi mamaki sosai, sannan ta kira mijinta a waya take tambaye shi cewa waɗannan motocin fa? Sannan Mustapha yake faɗa wa matar shi Salma cewa eh, ki hau, saboda haka za su kawo ki zuwa gare ni. Salma ta yi mamaki sosai, iyayen Salma ma haka. Sannan mutanen ƙauye aka zo, duk aka hau motoci za a je a kai amarya. Aka ga an taho cikin wani ƙaton birni, babban birnin da ke cikin wannan ƙasar, nan aka zo domin a kawo amarya. Aka ga wani gida duk gaba ɗaya garin da kuma cikin birnin babu gida mai kyansa, nan ne gidan amarya. Mutanen gari kallo, kowa kowa ya koma mamaki. Sannan abokan ango suka rako ango. Ta ga ango tare da manya-manyan masu kuɗi wanda ake ji da su, su ne abokansa. A'a, iyayen Salma suka yi mamaki sosai, sannan suke tambaya wane ne shi. Sannan ya ce to ku zauna zan ba ku labari na. A lokacin ne fa Mustapha ya fara ba iyayen Salma labarinsa, kasancewar ya nemi matar aure amma bai samu ba, duk wacce yake samu kuɗinsa take so ba wai shi ba. Sai yanzu ya samu Salma take son sa. Salma tun da take a rayuwarta ba ta taɓa jin daɗi irin na wannan ba. Sannan Salma ta riƙe shi amana saboda ta mai soyayya ta gaske. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Abokin nan nasa kuma wato Abbas, aka ɗauko shi daga ƙauye aka kawo shi birni, aka ba shi babban manaja a wani ƙaton kamfani. Abbas yana ɗaukar albashin kusan miliyan 10 duk wata, sannan aka ba shi mota ta hawa, sannan kuma ya ci gaba da zama abokinsa. A ta ɓangaren Salma kuma, rayuwa tana nan cikin farin ciki tare da kyakkyawan mijinta wato Mustapha. Suna rayuwarsu cikin farin ciki har Salma ta samu juna biyu, inda ta haifi kyakkyawar 'yarta aka sa mata suna Amina. Shi ma haka Abbas ya nemo matar da zai aura, sannan kuma Mustapha ya tsaya mai. Haka aka yi mai aure, shi ma ya auri kyakkyawar matarsa mai suna Zainab. Zainab ita ma haka take kyakkyawa ce, sannan shi ma Abbas haihuwar shi ta farko ya haifi namiji aka sa mai suna da Lukman. Ƙarshen tatsuniyar tamu kenan ta yau. Kada dai ka manta, idan shi ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar dan Allah da ka danna mana subscribe, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu masu cike da darasi da zarar mun ɗaura.
Su lallai sai sun ɗauko dukiyar da ba tasu ba a gidan wani dodo. A tatsuniyar mu ta yau, a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wani mutumi da ake kiran shi Alhaji Bala. Alhaji Bala mugun mai kuɗi ne a cikin garin nan. Allah ya azurta sa yanda yake kasuwancinsa cikin lumana, kuma sannan baya rigima da kowa. Duk wanda ya zo karɓar taimako wajensa yana ƙoƙarin ya ga ya ba su. Sai dai a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen akwai wani saurayi mai suna Haruna, wanda babu abin da yake yi sai dai zaman banza, amma kuma yana ƙoƙarin shi ma wani lokacin ya ɗan nemi na kansa. Sai wata kyakkyawar yarinya ita ma mai suna Rukayya, wadda ta yi fice ta shahara wajen ɗebo ruwa a bakin rijiya kuma kowa ya san ta. A kwana a tashi Haruna ya biyo cikin wata hanya kenan yana cikin tafiya sai ya rasa ruwan da zai sha. Daga nan fa Haruna sai ya hango wata rijiya, Sai ya ce bari ya je bakin rijiyar nan ya samu ruwan da zai sha. Ita kuma Rukayya ita ma a ranar ta fito da tulunta za ta ɗebi ruwa don gidan sun tashi ƙaraf, za ta yi girki, ta je ta ɗebi wannan ruwan ta dawo gida. A hanyar ta tafiya, Haruna sai wani yake mai magana, juyawar da zai sai suka yi kicibis da Rukayya. Nan fa Rukayya ta faɗi, wannan tulun nata ya fashe. Gashi Haruna ba shi da ko sisi. Sai suka fara dambe da Haruna da Rukayya. Sai Rukayya ta riƙe wa Haruna riga ta ce wallahi lallai sai ya biya wannan tulun da ya fasa. Daga nan fa akwai wani bawan Allah ya gansa rigimar da ta ƙi ta ƙare. Sai ya taho da gudu sai ya raba su. Sai ya ce shi fa wannan da kike ganin sa baya sana'a komai, kuma sannan yanzu kuɗin tulun da za ki ce ya biya ba shi da shi. Daga nan Rukayya ta ce tab, ai kuwa za mu kwana muna rigima da shi a nan, wallahi sai ya biya kuɗin wannan tulun. Sai mutumin nan ya ce Haruna ba shi da kuɗi, amma bari in ɗauki kuɗin na biya, nawa ne? Sai ta yanke mai wasu 'yan tsiraran kuɗaɗe wanda ba shi da yawa. Daga nan mutumin nan ya ɗauki kuɗin nan ya bayar. Sai suka tafi. Sai Haruna ya matsa bakin rijiyar nan ya janyo ruwan nan kuwa ya sha da wannan gugar. Sai Rukayya ta miƙe ta tafi, sai Haruna ya bi ta da gudu. Ya ce baiwa Allah, na san ni ne da laifi, amma dan Allah na annabi ki yafe min. Sai ta ce ai ba matsala, ai tuntuni ma ni ya wuce tunda an riga an biya ni. Sai ya ce to yanzu ina za ki je? Sai ce kasuwa zan je in je in siyo sabon tulu mana, saboda in ban koma da ruwan nan ba kai dai ka sani mamana za ta mun duka. Ya ce a'a ban sani ba, sai in yanzu da kika faɗa min, to mamana za ta dake ni kuma ta ce ina ruwan nan. Daga nan Haruna ya ce wa Rukayya Tom zan iya raka ki ki je ki siyo sabon tulu? Sai ya ce eh za ka iya raka ni mana mu je. Daga nan kuwa suka je cikin kasuwa da Haruna da Rukayya, ta taya wani sabon tulu ta siyo, sannan kuma Haruna ya janyo mata wannan ruwan a bakin rijiya ya zuba mata. Rukayya sai ta dawo gida. Sai maman Rukayya take cewa ya na ga kin daɗe har yanzu baki dawo ba. Eh me ya faru ne kuma na ganki da sabon tulu? Ta ce wallahi wani mai mota ne ya bige ni, kuma sannan sai na je ya siyo min sabon tulu. Sai babarsu take cewa Tom Allah ya kiyaye da ma baki ji ciwo ba. Daga nan kuwa Haruna shi gani yake duk duniya ya kamu da son Rukayya. Tun daga lokacin da ya ga Rukayya hankalinsa ya tashi, tunaninsa ya bar jikinsa. Ya so ji abubuwa suna shiga jikin shi wanda ya ma rasa menene. Ai kuwa Haruna da sanyin safiya sai ya je bakin rijiyar nan ya tsaya ko zai ƙara ganin Rukayya. Ai kuwa Rukayya ba a jima ba sai ga ta nan ta sake zuwa bakin rijiyar nan. Nan fa Haruna sai ya ganta. Daga nan ya ƙara janyo mata wannan ruwan. Sai alaƙarsa a kwana a tashi ta yi ƙarfi sosai har ma suka fara soyayya. Sai dai a sha wannan mai kuɗin ba a jima ba sai aka ji an ce ya rasu. Kuma sannan Alhaji Bala da ya rasu yana da tarin dukiyoyi iri-iri har da cikin wani ƙauye. Aka yi taron mutuwa da dama aka raba masu dukiya. Daga nan fa sai babban ɗansa ya tashi ya tubure, ya ce babansa fa yana da wata dukiya a cikin daji a can cikin wani gida wanda ya kamata a ɗebo. Nan fa mutane suka ce tabɗijan, waye zai je gidan dodo? Dodo fa, waye zai je wannan gidan dodo? To a cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauyen babansu Alhaji Bala yana da tarin dukiya wanda ya ɗauki wata dukiya saboda yawan 'yan fashi ko ɓarayi ya kai gidan wani dodo ya ba shi ajiya. Daga nan kuwa 'ya'yan suka tubure lallai sai an kawo musu dukiyarsu. To makallanmu, za mu sake tunatar da ku, idan yau ne zuwanka wannan tashar tamu mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribing ka ta mana alamar ƙararrawar sanarwa don da mun kawo muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. To bari mu ci gaba da baku tatsuniyar kai tsaye. Daga nan fa suka ce lallai sai sun je an ɗebo wannan dukiyar. Nan mutanen gari suka ba wannan ɗan gidan mai kuɗin Alhaji Bala shawara, ka yi haƙuri da wannan dukiyar taka don ba za a taɓa ciwa ba. Duk kuma wanda ya ce zai je wajen gidan dodo ya ɗauko wannan dukiyar ya zama macecce. Daga nan fa ya ce to tunda kun faɗa haka ni na san yadda zai ɗauko dukiyata. Daga nan kuwa ya sa aka yi shela a wannan garin, duk wanda ya ɗebo wannan dukiyar ta zama tashi kuma za a raba biyu ya ɗan bani kaso. Daga jin wannan fa Rukayya da Haruna a bakin kunnensu suka zo inda ake wannan taron, suka ce su za su je su ɗebo wannan dukiyar. Sai dai ku babansu Alhaji Bala Ashe wannan dukiyar fa wannan dodon ya wa alƙawari ya bar mai, saboda dodon nan ya daina cinye mutane a cikin garin nan. Alhaji Bala ya ɗebi wannan tarin dukiyar ya ba wannan dodon. Haruna kuma da Rukayya saboda maitar kuɗinsu, daga nan suka ce su fa a shirye suke za su je su ɗebo wannan dukiyar. Sai ɗan gidan Alhaji Bala ya yi dariya ya ce, yauwa, ga jarumai nan guda biyu na samu, amma da kuna neman ku kashe wa mutane zuciya, babu wanda zai je ɗebo kuɗaɗen nan. Tsawon sati ɗaya da yin wannan abun, sai Rukayya baba take ba ta shawara. Yanzu Rukayya, in kika je wannan wajen, in Allah ya sa kika mutu shikenan fa na rasa ki. Ta ce, haba mama, ke da za ki min addu'a me zai kashe ni? Babu abin da zai same ni. Zan je har cikin inda dodon nan yake, mu je mu ɗebo wannan dukiyar mu fito da su. Haruna kuma yana da wani babban yaya, shi ma nan ya ringa mai faɗa. Ya ce, haba Haruna, me za ka yi da wata dukiya? Ka yi zaman ka mana, ka ci gaba da zaman da kake, ka ci gaba da buga-buganka. Ya ce, haba yaya, kana gani na har yanzu ba ni da ko sisi, kuma ga inda zan je na ɗebo dukiya ne arziki, ka ce kar na je? Ya ce ka dai yi haƙuri. Babarsa ma ta gaya mai. Haruna dai ya tubure ya ce shi fa in dai bai je wajen nan ba, ba zai taɓa jin daɗi a rayuwarsa ba, sai dai ajali ne yake kiransa. Daga nan kuwa Rukayya aka ba ta wasu addu'o'i, tunda sun tubure lallai sai sun je, aka ba su addu'o'i da wasu magunguna iri-iri. Daga nan kuwa suka ɗau hanya, suka yi bankwana da gidajensu, suka shiga wannan hanyar. Suna cikin tafiya. Daji ne iya daji, ga duhu kama kaurin kabari. Daga nan suke jin tsoro, har Rukayya take riƙe Haruna take ce mai, ni fa gaskiya Haruna na fara jin tsoro, mu dawo gida. Wannan tafiyar ba za ta yi ba, mu haƙura da wannan dukiyar. Sai Haruna ya kalli Rukayya, shi ma idanuwansa cikin tsoro yana karkarwa. Sai ya ce, yanzu mun yi uwar wannan tafiyar, kuma a ce dukiyar da za mu je mu ɗauko ta mu kasa mu koma? Gaskiya ba zai yiwu ba, tun da muka zo sai mun ɗauko dukiyar nan. Sai Rukayya ta ce wa Haruna, ka kalli fa yadda kake karkarwa, idanuwanka sun sauya, kai ma tafiya kake cikin tsoro, kuma ka ce mu ci gaba da tafiya? Kuma kana ganin yanayin dajin nan, aljanu na giftawa, 'yan dabbobin da ake gani ma da tsuntsaye a cikin dajin nan babu su. Saboda ka ga wannan dodon yana cinye dabbobi da abubuwa iri-iri, kuma ka ga ya daɗe bai ci mutane ba, kar mu je ya mana cin hauka. Daga nan Haruna ya ce, haba Rukayya, ki zama jaruma mana, tunda muka ce za mu ɗauko dukiyar nan sai mun ɗauko ta. Daga nan kuwa suka ci gaba da tafiya, sai dare ya musu sosai, suka rasa hanyar da za su bi. Su kwanta a wannan wajen suka yi bacci. Da safiya ta yi sun ci gaba da tafiya, sai guzurinsu ya ƙare. Nan fa suna cikin tafiya sai suka haɗu da wani ɗan ƙaramin rafi. Daga nan kowa ya cika gorarsa, har Haruna ya yi wanka. Suka ci gaba da tafiya, suna tafiya suna tafiya kuwa sai suka ga wani tsohon mutumi mai abin tausayi. Daga nan Haruna ya ce, kai gaskiya ba ni da abin da zan baka, amma da na taimaka ma. Ashe wani tsohon aljani ne, sai ya ce babu komai, ai ka yi niyya. Sai Rukayya ta ce, a'a, ga sarƙata ta wuya, baba ka je ka sai da wannan, in ka siyar za ka samu abin da za ka ci. Sai ya ce musu, to ‘ya'yana, tunda kun taimake ni, ni ma kuma zan taimake ku, yanzu ina za ku je? Sai Haruna ya karanta wannan tsohon abin da yake faruwa. Sai wannan tsohon ya yi dariya, dama wani baƙin aljani ne. Daga nan ya kwatanta musu har ya ba su wani laƙani ta yadda za su kashe wannan dodon. Haruna yana tafiya sai ga su nan kwatsam a gidan wannan dodon. Suna shiga kuwa sai wannan dodon ya farka daga wannan baccin da yake da wani jan idonsa. Daga nan kuwa ya biyo su, suka samu yadda za su yi da addu'o'i, suka ciro wasu abubuwa, wannan dodon ya mutu. Su kwaso wannan dukiyar, ashe dodon nan ba mutuwa ya ba, lamɓo kawai ya yi. Su Haruna suka ɗebo wannan dukiyar, wannan dodon ya biyo su da mugun gudu. Daga nan kuwa suka samu dai suka gudawa wannan dodon. Dodon nan ya baƙin ciki saboda bai same su ba ya mutu. Haruna da Rukayya suka kawo wannan dukiyar cikin garin nan. Daga nan kuwa ɗan gidan Alhaji Bala alƙawarin da ya yi ya cika, ya ɗebi wannan dukiyar ya ba su. Haruna kuma ya nuna wa Rukayya buƙatarsa, Rukayya kuwa ta amince da shi, aka ɗaura musu aure. To makallanmu, za mu sake tunatar da ku, idan yau ne zuwanka wannan tashar ta mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribing, ka ta mana alamar ƙararrawar sanarwa don da muna kawo muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.